Yanzu irin abin da yake faruwa da su Sheikh Lawal Triumph, duk zaman da za a yi da shi, billahi lazi ba za a kure shi ba, wallahi ba za a kure shi ba. Da irin su Dr. Idris wanda Allah ji kanshi na Bauchi, duk ba za a kure su ba. Shi yasa sai dai a kirkiro ƙarya a ce a yi meeting, me za mu ce? Irin su Walidu bin Mughira, sai dai a zauna, fakkara wa qaddara, thumma qutila kaifa qaddara, summa nazara, summa abasa wa basara, faqala in hadha illa sihirun yu'sar. Mu ce kawai da manzon Allah yayi, ya ci mutuncin manzon Allah, makiyin sai dai haka irin yan tunani, amma a zo da littattafan a zauna ba zai yiwu ba. Na rantse muku da girman Allah, innahum ala hudan wa siratin mustaqim. Abu ne da aka karanta su waɗannan. Ni gara da social media ma ta zo. Akwai wanda ya ce a nan sama ta bakwai ɗinan gaba ɗaya kan manzon Allah ne, ƙasa ta bakwai ƙafafuwan shi ne, rana da wata idan shi ne, duwatsu da muke ga ƙasusuwansa ne annabi, zafi da sanyi da muke cin hucin shi ne da numfashin shi. Jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ga abubuwa da kake ga a social media, to da a ɓoye ake a zaure. Ni social media din tana da negative impact, tana da kuma positive abin nan za a gane. Saboda haka abin da nake gaya muku, abin da ya shiryar da mutanen jahiliya, ya shiryar da mutanen jahiliya da suke bauta ma gumaka, babu shugabanci, Alƙur'ani nan da yake gaban mu, aya ɗaya ba a rage ta ba, gashi nan, wallahi shi ya shiryar da su. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tadhakkarun. Allah ya yi ni'ima, ya yi baiwa, ya yi tagomashi ga wannan al'umman annabi Muhammadu yayin da ya aiko musu manzonsu Muhammad, ya tulu alaihim ayatihi. Daga zuwan shi ayoyin Allah kai yake karantawa al'umma. Wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu, yana tarbiyyantar da zukatansu. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafin Allah, yana karanta, yana fassara musu. Wal hikmata, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a can kafin zuwan annabi a rayuwa ta jahiliya, kanu fi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananniya. A aya ta suratu Ibrahim ya ce, Allah ya ce kuna dab da gaban wutan jahannama za ku fada kenan, sai Allah ya kama manzon Allah ya ƙwace ku. Wallahi tallahi mafitan al'umma ka riƙe littafin Allah da sunnan manzo Allah. Su kuma maciya amanan al'umma da sunan malanta da sunan magada annabawa, to wallahi wallahi su tsaya su shirya wa hisabin Allah gobe kiyama. Iya adadin mutanen da ka ɓatar, iya adadin zunubansu da za a loda maka ba tare da su an rage su ba. Adadin mutanen da ka shirya zuwa ga sunna ta farkin manzo Allah, iya adadin za a baka ladan su, ba sai an tawaina su ladan ba. Shi yasa ba wanda ya kai annabi samun lada a duniya. Ya ƴan uwana musulmi, wannan ita ce gaskiya, ita ce abin da kuke gani yake gudana a yau. Waɗansu Allah ya ba su basira na research, na bincike. Ni kam me yasa Bature da Bayahude ko kuma Tura suke research na Qur'anin nan, su zauna su karanta shi shekara 5 kafin su musulunta? Kuma za ku iya bincike ku gane abin da ke daidai da abin da ke bata ba na al'umma na yanzu? A mai da mutum kamar ƙwallon table tennis, wannan ya bugo ka ta nan ka tsallake da kyar, wannan ya bugo ka ka tsallake net, wani sa'i kai karo da net din kawai har rayuwarka ta zo. Me yasa Bature kai yake research har ya gano ina gaskiya ya zo ya musulunta? Yana tsakiyan kafiran a can ƙasashen Tura da kuma America da su London har ya musulunta, ko musulunci shi yayi kyau. Kuma iya dan shekarun da ya rage masa, sai kaga ya wallafa littattafai ma ya kawo al'ummar musulmi. A gudu ana rarraba su a secondary school, a ce an samu wani littafi mai kyau, curriculum na Islamic studies. Na wace ce Lemu ɗin nan da ta musulunta? Aisha Lemu. Kusan littattafanta ake karantawa a makarantun. Yaushe ta musulunta? Ya yaushe ta yi research din? Mutum yana zaune a riƙa ma wasa da aƙida, ana jagwalgwala aƙidanka, abinda zai dawamar da kai wuta. Ko business kake running a nan duniya, kaga ya faɗa hannu wanda zai saka asara, ba za ka bashi ba? Ko shago ka buɗe kaga ba cin riba, ba za ka bashi ba? Amma ka biri abinda babu riba a gobe kiyama. Wallahi kun ga irin su malaman nan, su Malam Lawan Triumph, mu muka san kowa a jami'a. Can yaran Larabawa ina kwanta musu suke in suka je Saudiya ko kas su Sani, Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Professor Mansur Suwai, billahi lazi la ilaha, kwanta musu suke a jami'a in suka gansu.
Akwai wani babban mutum da aka gayyace shi, irin masu Peace TV, ba zan faɗi sunan shi ba, masu wa'azi da turancin nan aka gayyato, sai da aka kashe kusan miliyan 15. Ka san mutane mu da san bako, ko da rukunan musulunci zai karanta sai ya zo dai. Amma saboda yes, you see the problem is kasar shi ke Allahu Akbar, shi kenan. A kama six stars hotel, a kama mota, ticket, abin da zai ci, motan da zai yawo. Na nan gida a kira shi 100,000 ba za a bashi ba na mai. Billahi lazi da ya zo nan yana ganin su Dr. Bashiru Aliyu Umar, yana ganin su Dr. Sa eh ya shake. Ah, kuna da waɗannan, ku gayyato shi, ku gayyato ni daga nan. To lokacin da waɗannan suke Madina, mu mun zo koyon larabcin. Akwai inda ko shu'batul lughatil arabiyya. Wallahi duk waɗannan da suke Peace TV lokacin da muke Madina, wallahi an kawo su su koyi ma ɗan larabcin. Akwai inda za a saka shekara 2, semester guda nawa? Guda shida, ka koyi larabci. Kuma ai attaching din musu da mu waɗanda suke university level, ai attaching. Yace to ku riƙa lura da wannan, kuna dan biya musu karatu. Wallahi azim suna zuwa nan sai da suka yi shakki. Na ja ku zo kun ka ziyara dai an gaisa kawai. To haka zaka tara ma malam, haka zaka tara. Sai ka samu mutum kai yana zaune irin wa'azin turmin na, wai zai kure su, wai zai abin nan da su. Je ka ga thesis ɗinsu na PhD, zai ka ga thesis ɗinsu na rubutu, za ka san ilimi ne, ba wai a sama kawai aka samo shi ba. Ka san kujeran malanta na addini ba wanda ya kai ta arhan hawa kawai. Kamar direban tanka ne yana mutuwa, wai a jefa kulle ga ɗan shi, kai tashi kai ne ɗan shi, bai koya ba fa, a shi ne magajin baban shi. To wallahi wallahi mutum ya bi sunnar Manzon Allah, ya bi littafin Allah. Allah ya baka hankali da tunani na tantance gaskiya. Ba wanda zai zo ya ce maka mota tana gudu tana faɗuwa kawai tayun sun fita, yana cewa shehuwa ne, kawai tayun suka haɗe aka tafi. Za ka yi tuntuɓe ka ce shehuwa ne, kawai kaga dutsen ya koma. Yan bandit sun sake maka bullet, kana shehuwa ne, sai bullet ɗin sai suka dare haka, ana ganin bullet ɗin an harbo ka da shi. Don girman Allah. Liman sha'a minkum an yatadhakkara aw yakhsha. Hadha balagun linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Wannan sako ne, a ji tsoron Allah. Fitinun alkiyama ɗin nan, iri waɗannan masu da'awar da annabi ya ce suna bakin jahannama, wallahi su kuke gani a social media. Kowa ya kuɓutar da aqidansa, kowa ya kuɓutar da tauhidinsa. Kana mutuwa, man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, an gama. Wallahi an gama. In ka ce ban sani ba, a ce ma da raita wala talaita, baka karanta ba, baka yi research ba, sai guduma ta biyo baya, in ji manzan Allah, a ƙeya. Summa yudrabu bi mitraqatin min hadidatin yasihu sayhatan yasma'uhu man hawluhu illa thaqalain. A bige shi da wata guduma a tsakanin kunnuwansa nan ƙeyarsa, yayi wata irin kuwa, duk wata halitta tana jin wannan ihun, sai dai kawai mutum da aljani ne Allah ya ɓoyewa. Annabi ya ce da za a buɗa wa ɗan adam ya ji ihun wanda yake kwanci a kabari, billahi lazi har ya gama rayuwarsa ta duniya ba zai ci abinci ya ji ɗanɗanon shi ba. To wannan shine saƙonmu. Allah tsare mu, Allah tsare sunnar Allah inda ya tsare ta tun farko har ranar tashin. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alƙawari ne na Allah. Mu kuma yaushe Allah zai taimake mu? In tansurullaha yansurukum. In kun taimaki Allah, Allah ce ni nan ne zan taimake ku.